A dai jiya Juma'a ne dai 10 ga watan 8 shekara ta 2024, yayin da dai 'yan zanga-zangar ƙasar ta Najeriya suka cika kwanaki 10 cif kamar yadda suka alƙawarta za su koma za su gudanar da zanga-zanga domin neman biyan buƙata da kuma tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar ta Najeriya. To sai dai kuma masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda zanga-zangar ta sake sauya sabon salo bayan ɗaga kwalaye da kuma ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha. Kamar yadda kuke ganin dai, dubbannin al'umma ne dai yayin da suka gabatar da sallar alƙunuti a wasu sassan arewacin ƙasar ta Najeriya, sakamakon dai sun fuskanci cewa tabbas kamar lamarin zanga-zangan akwai wata ƙulla-ƙulla a ciki, domin sun shirya zanga-zanga ta lumana, sai kuma ka fake da kone-kone da sace-sace, su kuma 'yan sanda suka kashe wasu daga cikin masu zanga-zangar. Hakan ne dai sa dubbannin al'umma dai suka dukufa yayin da dai aka yi sanarwa a gudanar da sallah ta alƙunuti ga halin kuncin rayuwa da ake ciki, da kuma Allah ya kawo ƙarshen azalumai da kuma waɗanda ba sa son ƙaunar ci gaban ƙasar ta Najeriya. Wanda dai masu zanga-zangar dai suka bayyana kan cewa za su ɗauki kwanaki 10 suna gudanar da zanga-zangar, kuma an yi kwanaki 10, amma kuma har yanzu babu wata kyakkyawar sakamako ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya, face dai sai haƙuri da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa, inda za ku je da suka baiwa masu zanga-zanga da kuma al'ummar ƙasar ta Najeriya haƙuri akan cewa su ci gaba da haƙuri, sauƙi na nan zuwa, kuma kasalika su ci gaba ta gwamnatin nashi da addu'a, domin fa tabbas shi alkhairi ne a ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika akwai abubuwa da dama waɗanda suka shirya aiwatarwa a Najeriya wanda 'yan Najeriya da kuma matasan ƙasar ta Najeriya za su ji daɗi, kuma kazalika za su yi farin ciki. Amma batun da tallafin man fetur, wannan su ya ƙuri, domin an gano wasu gurɓatattu ne suke cinye kuɗin tallafin man fetur. Haka kuma zalika batun buɗe boda da kuma sauran abubuwa, duk da 'yan ƙasa su ci gaba da haƙuri. Haka kuma zalika dai zai dai ku je jim kaɗan dai bayan da jam'iyyar APC da rashin jihar Kano suka buƙaci da kamo wato ɗan Bello Galadanci, wanda da ya saba yin bidiyoyi a kafafen sada zumunta, yayin da dai APC ta zarge shi akan cewa yana yin bidiyoyi ne domin tunzura al'umma. Sai dai kuma jim kaɗan dai bayan da sanarwar ta fitar akan shugaban ƙasar ta Najeriya ya ba da umarni a kamo ɗan Bello, sai kuma ka ji ɗan Bellon yanzu haka ya ƙara saka kafan wando ɗaya da APC 'yan jihar Kano. Kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyon, za dai ku ji wata bakaɗalla da ya ƙara bincikowa da kuma wasu bayanai da ya sake balbalowa akan kwamishinan jihar Kano. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma sako muku ingantattun yan takaitattun bidiyoyin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
APC reshen jihar Kano ta fitar da sanarwa wai a kama ni saboda ƙoƙarin tada tarzoma. To amma wa ita wannan APC ta jihar Kano wani irin rawa ta taka ne a baya? Sata tsantsa goranta. Bari na baku misali. Wannan shine dan takarar mataimakin gwamna Murtala Sule Garo na APC Kano. A ƙarƙashin sahibul zirma kadala a cikin aljihu shine kwamishinan ƙananan hukumomi. To a gefe kuma wannan shugaba APC Garo ya buɗe kamfanoni guda biyu, ɗaya da sunansa mai suna MJ Multipurpose Services, ɗaya kuma da sunan 'yan uwansa mai suna AU Future Investment Limited. Da fata kuna tare da ni, kwamishinan ƙananan hukumomi Murtalan APC yana da kamfanoni guda biyu kuma a gefe, MJ da AU. Ko menene alaƙar su? Murtala APC Kano ya wajabta wa kowace ƙaramar hukuma 44 su baiwa hukumar ƙananan hukumomi sama da naira miliyan 5 a kowace wata. Me yasa? Za a yi amfani da kuɗin ne a sayi man diesel domin injinan gidajen tace ruwa. Naira miliyan 5 5 ƙananan hukumomi guda 45 baki ɗaya naira miliyan 228 kenan kowace wata. Shin ana sayan man da wannan kuɗi? Ina waɗannan kamfanonin na Murtala APC, MJ da AU? Za su rubuta wa kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala APC takarda akan cewa sun sayar da mai ga gidajen tace ruwa, a biya su kuɗaɗensu. Jira, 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 jira. Waye kwamishinan ƙananan hukumomi kuma wane ne mamallakin kamfanin MJ da AU? Murtalan APC Kano. Murtala APC na rubuta wa Murtala APC akan cewa ya biya shi kuɗaɗen mai da ya sayarwa da gidajen ruwa. Ya biya kanshi da kanshi. Sannan me kuma wannan shugaban APC na Kano ya yi? Sai turawa kanshi kuɗi mana daga asusun gwamnati zuwa asusun kamfanonin shi na MJ da AU. Bari in ƙara taƙaice muku. Kwamishinan APC Kano na ƙananan hukumomi ya saka ƙananan hukumomi kowanne su bashi kuɗi, sannan sai tura waɗannan kuɗaɗen zuwa asusun kamfanonin shi guda biyu, MJ da AU. Daga nan sai me? Sai wa talakawa aiki da su. A'a, AU da MJ suna turawa Muftahu Sani da NNM Fage waɗannan kuɗaɗe. Su waye su? Masu canji ne a Wafa Karamar hukumar Fagge da ke cikin birnin Kano. Su kuma su canza wannan kuɗi zuwa riyal, sannan su tura wa wani kamfani mai suna Next Vision da ke birnin Makka. Na ɗauka birnin Makka waje ne na addini, amma APC Kano sun mai da wannan birni mai tsarki wajen kai kuɗin sata. Kamfanin Next Vision kadarori yake sayarwa, kuma a hankali da kaɗan da kaɗan don kar a gane kuɗaɗen sata ne, sai da Murtala APC na Kano ya ringa tura naira biliyan 10 cikin asusun kamfanin Next. Nawa ne biliyan 10? Biliyan 1 shine miliyan 1000. Saboda haka biliyan 10 shine miliyan 1000 sau 10. Da wannan biliyan 10 za a iya sayan buhun shinkafa 130,000, za a iya gina sabbin makarantu firamare guda 50 akan kowane guda ɗaya naira miliyan 200. Wannan kuɗi zai biya wa mutane 500,000 kuɗin asibiti hannun naira 20,000 kowane mutum ɗaya. Amma mai Murtalan APC Kano ya yi da waɗannan kuɗaɗe? Ya sayi wani ɓangaren ɗaya daga cikin shahararrun hotel na duniya, wato Hilton a birnin Makka, inda zai ringa sauka kuma ya bayar haya.
Daga cikin hotel ɗin kana hango masallacin Ka'aba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan ma kwamishinan APC Kano kenan na ƙananan hukumomi a cikin kwamishinoni da yawa da suka yi. Da kuma shi gwamnan sahibin zurma kadaloli a cikin aljihu da mataimakinsa shugaban fentin gemu. A yanzu kuna kira a kama ni? Shuwayya shuwayya.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin ta'asa da ɗan Bello ya ƙara bankaɗo wasu abubuwa kenan daga jihar Kanon Dabo. Dama wasu dai suka bayyana akan cewa tun da APC jihar Kano ne dai ta buƙaci shugaban ƙasar ta Najeriya da ya kamo wato ɗan Bello a bisa tanzar al'umma. Wasu ke ganin cewa tabbas sun sako sun taro match da ɗan Bello. Gashi dai daga faɗa kwatsam sai ga yau kuma ɗan Bellon ya tashi da sako wasu bidiyo bayan da ya bayyana akan cewa gwamnati jam'iyyar APC ta sa a nemo shi. Kuma kun je bidiyo sana ɗan Bellon ya bayyana akan cewa shi fa akan zakulo gaskiya da kuma tona wa 'yan siyasa asiri, shi ya gwammace gwara a kashe shi da ce ya sani kuma ya zauna ya ɓoye sanin da ya zauna ya shiru. Haka kuma zalika dai yanzu dai batun zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya, 'yan zanga-zangar dai sun cika kwanaki 10 cif kamar dai yadda suka ɗiba domin gudanar da zanga-zangar, duk da kiranye da kuma ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha, yayin da dai ma zanga-zangar su kulla zanga-zangar da addu'ar alƙunuti da kuma gabatar da salloli raka'a biyu domin Allah ya kawo sauƙi. Kuma kazalika 'yan Najeriya da dama sun miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala kan cewa shi kaɗai ne ya san hanyar da shi kaɗai ne zai iya maganin wa'innan gurbatattun shugabanni da ake fama da su a ƙasar ta Najeriya, kamar yadda masu addu'o'in suka bayyana akan cewa tabbas sun gudanar da wannan addu'ar ne domin samun sauƙi da kuma Allah ya kawo ƙarshen azaluman da suke addabar ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma wasu sun ƙara bayyanawa kan cewa su ba za su taɓa daina zanga-zanga ba, domin zanga-zanga yanzu suka fara, domin duk duniya babu yaren da gwamnati take ji face zanga-zanga. To sai kuma gashi an gudanar da zanga-zangar a Najeriya, bukatun masu zanga-zangar bukatun nasu dai bata biya ba. Yayin da kuma a wasu ɓangarorin da masu zanga-zangar suka ce cewa sakamakon ana zargin ana cuɗanya da fasa gurbi, kuma kazalika akwai wasu 'yan siyasa da suke ɗauke nauyin wasu matasa suke haɗewa da masu zanga-zangar da suke gudanar da zanga-zangar lumana. Hakan ne dai sa masu zanga-zangar suka ƙara sauya salo, za su koma yin kiranye, za su koma suna kiranyen sanatoci da kuma 'yan majalisu domin ganin an sake zaɓe. Matukar ɗan majalisa ko kuma sanata ya kasance baya taɓuka komai a mazaɓarsa, to fa tabbas 'yan mazaɓu sun bayyana kan cewa za su koma yi musu kiranye domin ganin an sake zaɓe. Har yanzu dai halin da ake ciki dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana dai ƙara miƙa saƙon ƙara ban haƙuri da kuma ƙara ƙarfafa wa 'yan Najeriya gwiwa kan cewa ci gaba da haƙuri, sauƙi na nan zuwa. Ya ce cewa tabbas da yawo kan mulki akwai abubuwa da dama wanda ya tarar ba daidai ba, kuma kazalika ya ɗauri ɗamarar ceto Najeriya daga halin kunci da ta shiga. Kuma kazalika 'yan ƙasa matuƙar suka ci gaba da haƙuri suka kwantar da hankulansu tare da taya gwamnatin nashi da addu'a, to fa tabbas za su ji daɗi, kuma kazalika za su yi alfahari da shi a matsayin shugaban ƙasar ta Najeriya.